A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi almuntajabin. Wannan nasiha ne ga 'yan uwa akan cewa ni na lura duk lokacin da aka yi wata magana ko malam ya yi wasu jawabai ko kuma ni na yi wata magana wanda ya ɗan rusa, ya rusa makirce-makircen da fitinannu a cikin harka suke ƙoƙarin shukawa. Sai ka ga wani ya fito ya yi wata magana wanda zai nuna baƙin cikinsu cewa gashi abubuwan da suke yi ana ta warware shi. To, don haka ni ina gani ko abin da ya kamata shine 'yan uwa su mai da hankali ne wajen yaɗa wa'annan abubuwan. Don ni na san wato yaɗa bayanai na malam da duk wani bayani na wani ɗan uwa wanda ya yi na ƙoƙarin rusa miyagun abubuwan da suke yaɗawa a cikin 'yan uwa, su irin wa'annan fitinannu. Fitinannu ko wanda suke fitina ne muna zaune da su a nan, ko kuma waɗanda suke fitina da sunan cewa sun je karatu a wata ƙasa suka haɗu da fitinannu 'yan uwansu a nan, ko kuma suke haɗa kai da azzalumai a nan. To ya kamata ya zama cewa to abin da za mu yi shine mu ƙarfafa su da suke ma shaiɗan aiki suna ba da himma wajen yin haka nan. To ya kamata ya zama cewa su 'yan uwa waɗanda suke da kyakkyawan fikira su ƙoƙarin su yaɗa fikira mai kyau yadda mutane za su san ina muka sa a gaba, za su san menene harkar nan da malam ya kira mu zuwa gare shi, su san cewa tabbatan addini ne, mu ne muka samu kanmu a wani hali, ko in ce a wata ƙasa da ba ana tafiyar da abin da Allah ta'ala ya ce ba ne, kuma sannan kuma an ma Allah tawaye. So muna kiran shi ne, ana ƙoƙarin ne a dawo, a ce mutane su dawo su zo su aikata musulunci wanda domin shi Allah ya kawo mu duniya. Kuma menene wannan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu zo mu aikata wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tsakani da Allah. Wanda kuma dama mun san abin da ke cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine farko zaka kangare wa azzalumi, ba ka ba su. Sannan ka mai da wula'anka ga Allah, sannan ya ka yi wannan ne bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Don haka abin da ya kamata mu ƙarfafa kenan. Mu ƙarfafa mutane su fahimci me aka sa a gaba. Don ni abin da na lura, na ga da aka yi mu'tamar ɗin nan na Kano, ya zama an sa maudu'ai masu mahimmanci wanda zai sa 'yan uwa su farka, su dawo cikin hayyacinsu, su gane me aka kira mu a kai, kuma su ɗauki darasi daga abin da nan gaba ke iya kawowa. Sai wasu su suka amayar da abin da ke cikin zukatansu wanda suka daɗe suna ɓoyewa, sai suka fito da shi a sarari. To sai kuma kwanan nan da malam ya yi jawabin da har na san na tura shi a wurare kuma na rubuta cewa lalle yana da kyau 'yan uwa su saurari wannan jawabin. Wasu na aika musu da shi abun nan ɗaiɗaiku, wasu kuma na sa a groups. Na kuma ce ma 'yan uwa yana da kyau a yaɗa wannan magana. Maganan nan ba na 'yan tadrib ne kawai, ya shafi duka 'yan uwa maza da mata. Ya kamata su saurari wannan jawabin da malam ya yi. Sannan kuma na san har akwai jawabin da ni ma na yi a wajen tadrib ɗin sisters ɗin, shi ma na yi ƙoƙari na yayyaɗa, na kuma yi ma 'yan uwa nasiha cewa a yayyaɗa jawabin. Kuma musamman ma 'yan uwa da suke da'irori, kada kawai a ce 'yan uwa ku a saurara, a yi ƙoƙari a saka shi a matsayin kamar ta'alim, mutane su saurara. Don wani lokaci kun san abun kirki shaiɗan ba yana son mu da abun mu yi nasara ba ne. Don haka in an ce kawai a saurara ba lalle ne a saurara, amma in aka yi haɗa mutane aka kunna musu aka ce ku saurara, to za su fi saurara. To na san wato bayan wannan ne kuma sai wa'annan shirmammun suka fito da wani abu kuma suka yi ta maganganu. To don haka kun ga ashe wato fitowa da fikira na harka sahihiya da kuma ƙoƙarin mutane su gane ina aka sa a gaba ba ƙaramin kwance musu shiri yake ba, yana kwance musu shiri.
Yana kwance musu kuma shirinsu na yin abin na tijara da 'yan uwa. Don haka ni ina gani abin da ya kamata mu ƙarfafa kenan, mu ƙarfafa ya of course in suka yi shirme a samu masu yin musu raddi. Tunda akwai waɗanda suke da raunin tunani ko kuma ba su ma san sosai ma inda aka sa a gaba ba. So kila wannan ya yi tasiri a kansa. Amma ni abin da na yi imani da shi, duk wani wanda ke da kyakkyawan fikira ya san inda aka sa a gaba, ya san lahira ake nema, ya san inda aka sa a gaba, ya san addinin Allah ake son ya tabbata. To ba yadda za a yi dan wani ya zo yana wauta wai ya iya satan imanin shi, sai dai idan dama shi ma irin wannan ne. Shi ne zai iya, tunda in irin shi ne to kaga ya dace da son ran shi kenan. Dama hanyar shaiɗan yana da sauƙi yana kuma da ƙyalƙyali. So ya dace da son ran shi kenan. Amma in ba haka ba, wanda ke da kyakkyawan fikira ba yadda za a yi kawai wani ya zo ya gaya mishi wasu maganganun banza wannan ya sa wai shi kenan sai ya sace. Dama sai dai idan dama shi ma yana da ra'ayi irin wannan ne. Amma lalle akwai masu raunin tunani wanda tun farko ba su ma san menene abun da aka kira mu a kai ba. Su a dalili kila ma yadda saƙon ya je musu an ce musu wani abu daban ake yi. Kila an ce musu mazhaba ne. Ba wai addini ne muke son ya tabbata ba. Tunda shi abun nan me yake da dan irin wannan, dan tunanin wannan shi ya haka ya ɗauka. Don haka in ya zo wani ya wani yana ƙarfafa wannan zai ɗauka haka nan. To don a tsiratar da irin waɗannan shi ne ma yake yasa yake da muhimmancin a yi raddi. Banda haka ma ba ma buƙatar raddi ɗin. Amma don a tsiratar da masu raunin tunani shi yasa. Amma duk wanda ke da imani yana da kyakkyawan fikira, ba yadda za a yi wautan wani mai wauta ko zargin wani mai zargi ko wasu maganganu wanda ba kan gado ya sa ma abun nan zai ma sa ka ƙara gane cewa kai kana kan hanya ne madaidaiciya in ka ji irin waɗannan maganganu. So ni abin da nake kira gare shi shine 'yan uwa kada ku manta wannan jawabin da malam ya yi a wajen tadrib ɗin sisters yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farkon shi da na biyun shi a sa a haska ma 'yan uwa su saurara, inda ba zai yiwu ya zan in audio ne zai yiwu a iya saurara, a sa audio ɗin mutane su ji. Sannan kuma akwai jawabin da ni ma na yi a wajen tadrib ɗin. Ina ba da yin nasiha cewa dama a ciki nake cewa tun da azzalumi da munafukai suna aiki tukuru wajen ganin addinin Allah bai kafu ba, to ya kamata mu ma mu ƙara ƙaimi. Mu yi aiki tukuru ya zama cewa ba mu da hutu dare da rana muna ƙoƙarin mu isar da saƙo ne. Idan muka yi wannan to mu abin da mun yi namu kenan, muna fatan Allah kuma ya yi nashi. Amma in ba mu yi namu ba, ba za mu sa rai da Allah ya yi nashi ba. Menene namu? Mu isar da saƙon, mu yi shi a sarari, mu yi iyakan ƙoƙarinmu. Duk wanda zai iya, ko ta hanyar waƙe ne, ta hanyar rubutu ne, ta hanyar magana ne, duk hanyar da za ka iya yi ka isar da saƙo, kai ka isar da saƙon. To sai ka bar sauran a hannun Allah, kuma ka yi shi a sarari yadda mutane za su gane. Wato yadda ba wai zai zama kai ne baka yi bayani yadda za a gane ba, amma mutane su gane su yi aiki da shi, wannan yana hannun Allah ne. Addini ya tabbata ya iko yana hannun Allah ne, kuma tabbas zai tabbata. Amma yaushe zai yi wannan yana hannun Allah ne. Amma dole sai mun yi namu sannan Allah zai yi nashi. So ni nasihan da nake mana kenan, kada mu manta jawabin da malam ya yi a wajen rufe tadrib ɗin sisters yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya tuttura, a hahaska, a sassaurara ta yadda abin zai yaɗu. Sannan kuma banda haka nan duk wanda Allah ya bashi iko na fasaha na yadda zai fitar da saƙon, a isar da saƙon kowa da ƙwayi ta maimaitawa. Don shi fikira ana buƙatan a yi ta maimaitawa ne kamar yadda malama ya mana bayani. Cewa ba wai kawai in ka yi kamar ka ce ne ka yi wanki shikenan, tunda ka yi wanki ka daɗe kana wanki yanzu ka daina wanki. In ka daina wanki shikenan za ka koma ƙazami. Haka ma ba za ka ce ka gama tsafta ka daɗe kana yi shikenan ka bar. Ko kuma yanzu mutum ya ce ya ci abinci, ya ci abinci sosai yanzu ya daina cin abinci. To ai shikenan zai ƙanjame ne ya mutu. Kun lura da point ɗin? So ni wannan shine nasiha da nake kira ga 'yan uwa. Wannan kawai abin da ya kamata ya nuna mana shine muna da aiki ja a gabanmu na ƙoƙarin mu mu isar da saƙo don ya zama mu kuɓuta a lahira. Mun san abin da shine tsiranmu, ƙoƙarin kuɓutar da mutane da mu kuɓutar da kanmu shine kuɓutar mu. Idan ka sani ka yi shiru baka ce ma kowa komai ba, to ba za ka kuɓuta ba. Kuma mun san, ba na son magana na yayi tsawo, amma na san kun san misalai da dama a Waɗanda suka gabace mu na daga annabawa da bayan Allah na gargaru, na cewa wato dole ya zama cewa kai tsiranka shine kai ma ka yi ƙoƙarin tsiratar da al'umma. In ba haka nan ba, kai ma ba za ka tsira ba. In ka je, Allah zai ce, me yasa da ka sani ka koma gefe ka yi shiru ba ka gaya ma mutane ba? Don haka aikin da ya hau kanmu kenan. Kuma Allah ya taimake mu, ya tabbatar da mu kan hanyar shi, ya kiyashe mu ɓata, kuma kada mu ba wasu dama su yi ciniki da mu. To na lura duk lokacin da suka ga an rusa musu wannan cinikin, an toshe musu, to sai hankalin su ya tashi, sai ka ji maganganu sun fara fitowa. To abin da ya kamata mu ba da ƙaimi mu yi kenan insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullah.